Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Juma'a, 5 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za a ji cewa ɗaliban jamhuriyar Nijar da suka makale a Sudan sun isa gida ta hanyar wani haɗin gwiwar ƙasashen Chadi da Nijar. Sai dai ɗaya daga cikin waɗannan ɗalibai ya rasu akan hanya. Muna kuma da rahoto na musamman daga Najeriya kan tasirin kuɗaɗen haraji ga ayyukan ci gaban al'umma. Kamar kowace ranar Alhamis, Abdulwahab Muhammad zai shigo da labarin wasanni. Amma waɗannan duka sai bayan kun sha labarai.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jami'an Ukraine sun ce makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuki na Rasha sun kai hari a Kiev da birnin Odessa da safiyar yau Alhamis. Gwamnatin birnin Kiev ta ce sojojin Rasha sun kai hari a Kiev ta hanyar amfani da jirgin sama mai sarrafa kansa na Shahed da makamai masu linzami ta yiwu samfarin ballistic. Amma ta kara da cewa an kakkaɓo dukkan makaman masu linzami da jiragen marasa matuki. Rundunar sojan kudancin Ukraine ta ce an kakaɓo 12 daga cikin 15 na jiragen sama marasa matuki da aka harba a birnin Odessa. Guda uku dai sun dare a harabar wata jami'a, amma ba a samu asarar rai ba. A jiya Laraba fadar Kremlin ta yi kirarin cewa Ukraine ta harba jiragen sama marasa matuki guda biyu a kan gidan shugaban Rasha Vladimir Putin a cikin dare. Amma jami'an tsaro suka kakkaɓo su kuma babu abin da ya samu shugaban. A yau Alhamis kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce Amurka ce ta ce a kai harin kuma Ukraine ta kaddamar da kai shi. A ƙasar Sudan an samu rahoton ƙazamin fada a babban birnin Khartoum da kewaye da safiyar yau Alhamis, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da ɓangarorin da ke faɗan saka cimma. Ga dukkan alama dai sojojin Sudan da dakaran RSF kowannensu na ƙoƙarin fatattakar ɗayan ɓangaren daga tsakiyar birnin Khartoum da kuma kama ikon wuraren da ke kusa da fadar shugaban ƙasa da shalkwatar sojan ƙasar. Sakatare janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a jiya Laraba ya yi kira da a kawo ƙarshen faɗan da ake yi a Sudan kuma ƙasashen duniya su tallafawa al'ummar Sudan, waɗanda ya ce suna fuskantar mummunan yanayin jin ƙai. Ya zama wajibi a ba da damar kai agaji Sudan kuma ba tare da ɓata lokaci ba, a ba da damar raba shi ga mutanen da suka fi buƙata, a cewar Guterres a yayin wani taron manema labarai a birnin Nairobi na Kenya. Ya ƙara da cewa dole ne a kare farar hula da ababen more rayuwa na jama'a, kuma ya zama wajibi a kare tare da mutunta ma'aikatan jinƙai da dukiyoyinsu. Ma'aikatar lafiya ta Sudan ta ce sama da mutane 500 aka kashe, sannan wasu kusan su 5,000 kuma suka jakata tun bayan barkewar faɗan a ranar 15 ga watan Afrilu. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa uku da ake nema ruwa a jallo dangane da wani mummunan hari da aka kai akan Isra'ilawa, a cewar rundunar sojan Isra'ila a yau Alhamis. Wannan dai shine zubar da jini na baya-baya da aka gani a tashin hankalin da yankin ke fama da shi. Rundunar sojan ta ce mutanen na da hannu a wani hari da aka kai akan wata mota a kusa da wata unguwar Yahudawa a yamma da kogin Jordan a watan da ya shige. Lamarin da ya yi sanadin kisan wata mata mai takardar zama Birtaniya da Isra'ila da 'ya'yanta mata biyu. Sojojin sun ce sun shiga tsakiyar birnin Nablus da ke yankin yamma da kogin Jordan da aka mamaye a yau Alhamis da safe. Kuma a wata mummunar musayar wuta da aka yi an kashe wasu mutane uku da ake zargi da aika-aikar. Biyu daga cikinsu dai mayaƙan sa kai ne da ke da alaka da Hamas. Rundunar ta ce sunayen mutanen Hassan Katnani da Mu'az Masri da kuma Ibrahim Hura. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce an kashe mutane uku, amma nan take dai bata bayyana ko suwaye ba. A yau Alhamis Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙudiri aniyar tara sauran dala miliyan 29 da ake buƙata don fara kwaso gangar mai miliyan 1.1 daga wani jirgin ruwa da ya lalace da aka janyo shi zuwa gabar tekun Yemen da yaƙi ya ɗaiɗaita, don kuma kaucewa bala'in muhalli. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun kwashe shekaru suna gargaɗin cewa Tekun Bahar Maliya da kuma gabar tekun Yemen na tattare da haɗari sosai, saboda jirgin dakon man Safer na iya tsiyayar da mai da ya lanka har sau huɗu fiye da bala'in tsiyayar man Exxon Valdez da aka gani a jihar Alaska a shekarar 1989. Wani shiri na Majalisar Ɗinkin Duniya na kwashe man na buƙatar dala miliyan 129, wanda ya haɗa da sayan babban jirgin dakon mai wanda farashinsa a yanzu ya tashi sakamakon yaƙin Ukraine. An dai tara kusan dala miliyan 99 daga gwamnatoci da masu ba da tallafi da ma sauran jama'a. A wani taro na Majalisar Ɗinkin Duniya da Birtaniya da Netherlands suka shirya a yau Alhamis, ana sa ran tara sauran dala miliyan 29 da ake buƙata, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bari mu buɗe taskar rahotanninmu da batun rikicin ƙasar Sudan, inda ɗaliban Nijar da suka makale a Sudan ɗin suka isa gida a yammacin Laraba. Ofishin jakadancin Chadi a Khartoum ne ya kwashe waɗannan gwamman ɗalibai zuwa birnin Injamena, kafin daga bisani gwamnatin jamhuriyar Nijar ta tura jirgin da ya kai su birnin Yamai. Sai dai kamar yadda za a ji a hirarsa da manema labarai, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar waɗannan ɗalibai, Ahmed Rabe Kane, ya bayyana cewa wani abokinsu ya rasu a kan hanya, wanda kuma aka yi jana'izarsa a yammacin wani Alhamis a birnin Yamai.
Alhamdulillah, mun iso gida lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, sai dai wannan abu na rasuwa shine ya kawo mu cikas wanda muke jin shi mai muke fatan Ubangiji Allah ya gafarta wa Malam Garba. Da farko dai daga babban birnin Khartoum, University International, an kawo mu kar wadda ta zo ta ɗauke mu ƙarƙashin gwamnatin Chad, bayan wanda shine wakilin mu ya gudu ya baro mu. Ƙarshe dai Nijar ta ga cewa wannan abun ba ma sai ta tuntuɓe su ba, ta koma ta haɗa alaƙa da wata ƙasa ta ƙasa da ƙasa tsakanin Nijar da Chadi. Sun zo suka haɗa mu a nan University International, suka ɗauko mu zuwa Port Sudan. Mun shiga Port Sudan shi ma akalla mun samu kwana 3 a wajen da suka ajiye mu, kamar wani irin jardin ne haka na public suka ajiye mu wurin, suke kawo mu abinci. Sun ɗauki mutane na farko nasu jirgi, bol na farko, bol na biyu, to bol na uku da muka ga ai kwana 3 nan, shi da kanshi murganyi Malam Garba, Allah Ubangiji ya jaddada lada a kabarinsa, ya ce dan Allah Ahmad ka sake magana, ku yi magana ta kai ga shugaban kasa cewa ga halin da muke ciki yau kwana 3 har yanzu ba a ɗauke mu ba. Wannan magana muna yin ta da aka yi shi a shirin rana, ba a yi minti 20 ba aka zo aka fara tattara mu cewa mu zo za mu je airport. Kenan kun ga sako ya kai. Daga muka zo airport, daga nan muka hau jirgi, bayan kayan mu sun wuce muka hau jirgi zuwa N'Djamena. Daga N'Djamena muka je Uganda, muka sha mai. Muna sauka N'Djamena mun samu ambassador na Chad, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, ya tarbe mu da ruwan sha da komi da abinci, abubuwa bakin gwagwaro wanda ko iyayenmu ne iya abin da za su mu kenan. To bayan wannan kuma muka yi kwana ɗaya muna zuwa kuma da sahe ana shirye-shiryen taya, muna jiran a sai mu biye shi, kuma muka sake surprise, muka samu surprise. Saboda me? Surprise da muka samu, ashe abin in kasan mu aka tura mu gaba ɗaya.
Jirgin Nijar.
Jirgin Nijar. Kaga wannan abu ne wanda dole mu jinjina ma gwamnatin Nijar. Wallahi jirgi muka zo muka samu da tutar Nijar, abin alfahari. Aka ce mu ɗauki kayan mu sa kamar mota, kuma kai tsaye jirgi ya taso sai Niamey kamar wasa.
Ahmed Rabe Kane kenan a hirarsa da manema labarai. Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
Tsaka mai wuya.
Ya za a yi ƙasa ɗaya? Suna jin shugaba faɗa ƙasa ɗaya ne, ba yanda za a yi raba ƙasa. Ya za a yi ƙasa ɗaya ya zama da tuta daban-daban, kuɗi daban-daban? Yanzu kuma lauyoyi suka fito suka ce suna son common law.
Ku kasance da gogon naku Aliyu Mustapha Sokoto domin jin wannan fafatawa.
To madalla, yanzu kuma sai rahoton musamman wanda a yau ke mai da hankali kan tasirin kuɗaɗen haraji a ayyukan cigaban jama'a. Wakiliyar Muryar Amurka a jihar Plateau, Zainab Babaji, ta yi nazarin lamarin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A duk faɗin duniya, hukumomi na tinƙaho ne da harajin da take tattarawa daga al'umma don aiwatar da ci gaban ƙasa. Haraji wasu kuɗaɗe ne da 'yan ƙasa ke baiwa gwamnati ko hukuma ƙarƙashin doka, wanda su ne gwamnati ke amfani da su wajen biyan ma'aikata, gina hanyoyi, makarantu, asibitoci da sauransu. Hukumar tattara kuɗin shiga na jihar Filato ita ce ke da alhakin samar wa jihar kuɗin shiga ta hanyar karɓar haraji. Tun bayan da hukumar ta gyara tsarinta na amfani da na'urorin zamani don sauƙaƙa wa jama'a hanyoyin biyan haraji a birane da karkara, jihar Filato ke samun biliyoyin naira kowace shekara. Shugaban hukumar, Mr. Dashe Arlat, ya ce a shekara ta 2021 jihar ta tattara kuɗin shiga har naira biliyan 20, inda ya ƙara da cewa a watanni 3 kacal na wannan shekara hukumar ta samu naira biliyan 7, inda yake da ƙwarin gwiwan hukumar za ta cimma burinta na samun naira biliyan 26 a matsayin kuɗin shiga na wannan shekara.
Mun samu wajen 7 billion already in 3 months. Ya nuna cewa by the end of this year ya kamata zama iya mu wuce target namu ma.
To, da yake na ga kaman kana jin daɗi yadda ana samun kuɗaɗe sosai a jihar Plateau, amma ka gamsu da yadda gwamnati take amfani da kuɗaɗen nan ma al'umma wajen gina ƙasa kila ko samar da ababen more rayuwa wa al'umma?
Kwarai, don kuɗi daga oil in babu kuma mu wannan a Plateau ai abin da is evident gashi nan kusa da mu shine overhead bridge that an yi ba British American nan, schools an gigina su, hospitals.
Kwanan nan za a mika mulki. Kun yi la'akari da ɗimbin bashin da ake bin jihar Plateau ta yadda za ku nemo hanya musamman wannan shekaran na biyan waɗannan basussuka?
To ai shi bashi da kin faɗa bashi ne, dole za a nema hanyar da za a nema a biya, amma wannan nawa is to make sure mu yi internal generated mu nema. Akwai other sources of income na government wanda za a yi, akwai federal.
Babban matsalan da mutane ke samu musamman na wajen ba da wannan haraji shine zaka ga jiha ta zo za ta karɓi haraji, karamar hukuma za ta karɓa. Kamar kwanan nan abin da na lura da shi, idan ka yi parking a nan ƙarshen terminus za ka karɓi receipt. Idan ka je can ƙarshen terminus ta wancan ɓangare, sai su jami'an ku ce sai ka sake ba da receipt, in ba haka ba ba za su baka wurin da za ka yi parking ba. Kuna lura da irin wayannan domin mutane su ji daɗi da sauƙin biyan haraji?
Park and pay da ana yi, the moment ka parking a wani guri kana tashiwa zaga biya. Idan ka je ka sake ka parking a wani guri, su ba san da wannan parking da su kai bai.
Idan har ka riƙe receipt din ranan ka ba su, idan ka kai can dole ka sake biya?
Dole zaga sake biya. Abin da masu mu yi yanzu, muna so mu using technology now. Za a ba da receipt da za a ce maybe wannan receipt zai doke ka maybe 3 hours ko for the whole day. Akwai wasu man da maybe suna da shops, za su iya saya receipt mana one month ma, so ya zama gurin parking nasu. Amma idan ka parking ka tashi ka je ka parking a fresh place, dole ka sake biya.
Mafi yawan waɗanda ke biyan harajin ma'aikatan gwamnati ne da ake cire harajin kai tsaye daga albashinsu, sai kuma 'yan kasuwa da masu manya da ƙananan sana'o'i da sauransu. Na tattauna da wasu 'yan kasuwa don jin ko sun gamsu da yadda gwamnati ke karɓa da sarrafa kuɗin harajin.
Sunana Zakariya Ahmad Abdullahi.
To, na san ka san cewa gwamnati tana karɓan haraji musamman a wurin ku al'umma.
Eh, gaskiya haraji muna biya, amma ni ban gamsu da yadda gwamnati take ka dan bana gani.
Idan ka ce baka gani, kaman kenan baka bin hanyoyi, ba ruwan sha ba?
Duk babu, babu, sai dai biyan harajin kawai da muke, amma magana da mu ga aiki a hannun gwamnati mu ce wannan eh mun gani ya mun yaba, a ba ma gani.
Gwamnati na cewa tana yin hanyoyi a cikin nan Jos, mun san akwai hanyoyi, akwai makarantu da sauransu. Duka wannan ba da harajin ake yi ba?
Ka ni ban na daɗe rabona da ga wata sabuwar kwalta ko kuma an yi gyara, sai dai gyaran wani lokaci akwai zamanin da Tinubu zai zo nan garin an ɗan gyara hanyar masallaci, na ɗan gani, shi ma yan faci-faci aka yi, banda shi ni ban ga komai ba.
To, ta ina kake ga gwamnati kamata ta gyara?
A gyara wajen gwamnati ranke yana da yawa, domin ga hanyoyi, ga ruwa, duk ba a yi ba.
Kana ga idan gwamnati tana yin waɗannan ayyuka, ku masu biyan harajin nan za ku biya ba tare da matsala ba?
A ranke da dama in dai za mu biya haraji mu gani a ƙasa, ai kowa zai farin ciki da cewa eh ya biya haraji amma ga abin da ya gani. Wannan ba wani abu.
Sunana Naomi.
To, ya kuke biyan wannan haraji?
Muna biyan na state government, kuma muna biyan na local government, kuma muna biyan na kasuwa. Na state government muna biyan 5,000, sai na local government ba particular price.
Za a duba shagonka ne a ce nawa ne za ka biya, nawa ne za ka biya. Su ne za su fada nawa za ka biya yan duba shago din.
Kin gamsu da abin da ake karɓan irin wannan haraji ana yi kuwa?
Ina na kasuwan nan ya fi shekara 30. Muna biyan kuɗi ne kai, ba mu ga da suke mana ba.
Ba kya ganin kamar ana amfani da wannan kuɗin domin kila ko kwashe shara da kuke tarawa a tsakiyar kasuwar Terminus?
I don't think so. Don ya kama gwamnati ma na cire kuɗin kwashe shara ai. Yana na cikin budget da suke sa.
Wato kuna dai bayarwa ne ba don kuna jin daɗi.
Don zaman lafiya. Don baki bayar da kuɗin nan ba ko baka bayar da kuɗin nan ba, za a zo a rufe maka shago, ana yin embarrassing naka a kasuwa.
To me kike so ita gwamnati ta yi saboda ki ji daɗin ba da kuɗin haraji?
Ina so gwamnati in suna karɓar kuɗin nan su dinga yin aiki da shi. Ana mana gyara, ana share mana guri, akwai security, a gyara mana kasuwa. Mota ya iya wuce, abubuwa ya zama planned and organized.
Sunana Awal Usman, Abuja Market Cosmetics. Eto, tsakani da Allah haraji kan tabbas muna biyan haraji. Amma kuma tsakani da Allah mu harajin da muke biya ba ma ganin amfanin shi.
Dalili fa?
Dalili saboda yanayin rayuwa. Za ka ga hanya ba aiki, ga makarantu ba aiki, yanzu hatta ruwan ma sha a garin ma Jos ya mana wahala tsakani da Allah. Don area da nake na area Rukos ne. Da kullum ruwa 24 hours kan muna samu tsakani da Allah, amma yanzu rabon mu da ruwa sai a yi sati 2, wani lokaci wata ma ba a samu ruwan sha ba.
Kake ganin kamar gwamnati ya kamata ta yi da waɗannan kuɗaɗe saboda al'umma da suke bayarwa su gamsu cewa eh, ana amfani da waɗannan kuɗaɗe?
Eh to, alhamdulillah, ya kamata tsakani da Allah harajin da muke biya a ce makarantu an samu sauƙi. Na biyu asibiti, sai ka je asibiti babu kayayyaki da ya kamata a ce an karɓi patient, sai ki samu wani ma kafin ma a karɓi mara lafiya zai iya yiwuwa ma wani ma ya kai gaggara tsakanin Allah.
Kasuwanni da ke karkara na daga cikin manyan wurare da gwamnati ke samun kuɗaɗen shiga. Mr. Wajal Mantu daga ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau ya ce suna da kasuwanni da ke janyo mutane daga makotan ƙasashen Afirka, don haka gwamnati na samun kuɗin shiga, sai dai akwai gyara kan yadda ake kula da kasuwar.
Kamar kasuwan Mai Katako da kasuwan Bokos a karamar hukumar Bokos, zai ki sa mutane suna zuwa har daga kasan waje, zai ki sa mutane daga Chadi, Niger, Benin Republic, wani lokaci kaya har yana kai Kamaru daga nan, kamar su dankali, masara, kuma ana samun kayan gwari, kuma ba ƙaramin haraji ake samu a cikin kasuwannin mu, don dabbobi ma ana sayarwa. Amma wani babban damuwan da ake da shi a wurin shine kauyukan da kayan suke zuwa. So akwai damomin hanya. Ita kasuwan kanta akwai damuwa, don cikin wayannan kasuwannin da girma wani kasuwan ma zaka iya ka kimanta ka ce mutum 20,000 suna iya zuwa kasuwan nan, amma a cikin zuwan da suna zuwa ba ki samu akwai mawanka ba, ba wurin ba haya. Dan mutum ma ya gama kasuwa, kamar da damina yanzu din mun shiga damina, zai ki ga mutum ya kwabu sai rasa wurin da zai je ya dan wanke jikin shi. Kuma zai ki ga mutane su yi noma, a je ana ba haya cikin gona. So wannan abun kuma ya zama babban ƙalubale ne ga mutanen da kasuwan yana cikin kauyensu. Ba hayan da ake a wajen nan, zai ga cututtuka suna zuwa daban-daban. Dan da hali gwamnati ko ba gwamnati ba, wannan harkar ma zai zama wani hanyar neman kuɗi ne. Don yanzu nan ka je kai wurin ba haya, mutum ya shiga ya biya, zaka samu kuɗi. Kai mawanka, mutum ya je shiga ya biya, zaka samu kuɗi. So ba dole so gwamnati ba, wayannan shauran wayannan abubuwan ba gwamnati ne kawai ba. So idan gwamnati ta ɗauki wani wuri, kai maka ɗauki wani wuri, tunda za a iya samu kuɗi. Amma ba wai muna ce gwamnati ta cire hannunta daga abun da ya kamata ta yi ba. Nan gwamnati za ta yi, yana da kyau.
Daga ƙarshe shugaban hukumar tattara kuɗin shiga a jihar Plateau, Mr. Dashi Arlat, ya buƙaci jama'a su riƙa biyan haraji don samun ababen more rayuwa.
Kowa da kowa ya san cewa biyan haraji ba punishment ba ne. Abu ne wanda idan ka yi kuma har ka yi ka samu receipt naka, zaka remaining with free. You will be very free cewa ai na biya haraji kuma na contributing to abin da gwamnati ta gina.
Al'umma dai na fatar ganin sabbin sauye-sauye na ci gaba da zai ba su ƙwarin gwiwan biyan haraji don shan romon demokuraɗiyya. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
Kada shafa, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin sauraron shirye-shiryenmu.
Kafin mu ci gaba, bari a shakata da wannan faifai da ke bisa injin.
Wannan ita ke kawo tsiya, kar mu yi wasan kai kuma 'yan uwa, kar mu yarda da nunin wariya. Kuka ba a samun ci gaba sai idan da lumana gaskiya, kuma rungumi juna 'yan uwa, mu kyautatawa juna da gaskiya. Kuma ar aje tashin hankula, kuma ar aje bambancin ƙabila da addini kuma bai ɗaya. Tattalin arzikinmu da tarbiyya, haka nan iliminmu da lafiya, kun ga sai da zaman mu na lafiya, taimakon kuka mai dariya. Mu aje bambanci 'yan uwa, mu taru mu zauna lafiya. Mu so junanmu da gaskiya sai da haɗin kai ne aka ci gaba. Mu aje bambanci 'yan uwa, mu taru mu zauna lafiya. Mu so junanmu da gaskiya sai da haɗin kai ne aka ci gaba. Duba 'yan uwa magabata yadda suka zama, sun so junansu da gaskiya ba sa in saba gardama. Akwai wa maƙoci madara shi ko yayi ma kyautar zuma. Taimakon juna a gida da gona wannan shi suka sallama. Da haka suka zama ci gaban faɗa da juna ko ba su san shi ba. Mu aje bambanci 'yan uwa, mu taru mu zauna lafiya. Mu so junanmu da gaskiya sai da haɗin kai ne aka ci gaban. Karuwar arziki ba a gani sai an haɗa kayi 'yan uwa. 'Yan uwa mu zama na amana, tarbiya ai ba ta gyaruwa. Rayuwar 'ya'yanmu ta wargaje su ma ku su faɗa damuwa. Rigima ce bayan take sakawa har da asara mai yawa. Dukiyoyi har ma rayuka dabbobi ma ba su tsira ba. Mu aje bambanci 'yan uwa, mu taru mu zauna lafiya. Mu so junanmu da gaskiya sai da haɗin kai ne aka ci gaba. Kuma sada zumunci 'yan uwa, haƙƙin juna mai kula sai aikin gayya mu duka sai mu more.
Yanzu kuma ga Abdulwahab Muhammad da labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Assalamu alaikum, da fatan mai saurare yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba, zan fara da kawo muku irin gwanar da ake toyawa a fagen tamaula. Kai tsaye za mu duba yadda ta kaya a rukunin Premier na ƙasar Ingila. A yanzu maganar nan ce da ake cewa duniya rawan 'yan mata, na gaba ya koma baya. Kulob ɗin Manchester City ta karɓi ragamar jagorancin club-club na Ingila daga hannun Arsenal da ta miƙe ƙafafuwanta na tsawon lokaci. A yanzu City ɗin tana da maki 79 a matsayin na ɗaya, sai kuma Arsenal da ta rikito ƙasa a matsayin na biyu da maki 78, sai Newcastle a matsayin ta na uku da maki 65. Manchester United ita ta zo na huɗu da maki 63, a yayin da Liverpool ta zo ta biyar da maki 59. Bari mu leƙa ƙasar Sifaniya don sanin irin tataɓurzan da ake fafatawa a ɓangaren La Liga. Har yanzu dai Barcelona ita ke jagorancin teburin rukunin club-club na ƙasar Sifaniya da maki 82, sai Atletico Madrid a matsayinta na biyu da yawan maki 69, a yayin da Real Madrid ita ce ta uku da maki 58, sai kuma club ɗin Real Sociedad mai maki 61 a matsayinta na huɗu. Sai kuma mu leƙa fannin ƙwallon ƙafa na duniya ɓangaren mata, wanda za a fafata a watan Yuni zuwa Agustan wannan shekara a ƙasashen New Zealand da kuma Australia. Ƙasashe guda 32 ne za su kece raini domin ɗaukan kofin ƙwallon ƙafa na duniya. An dai fara buga gasar ƙwallon ƙafa na duniya a wato na mata a shekarar 1970 a watan Yuli a ƙasar Italiya. Ƙasashe 32 da za su fafata gasar na wannan shekara ta 2023 su ne New Zealand, Norway, Philippines da Switzerland a rukunin A. Ƙasashen da suke rukunin B su ne Australia, Republic of Ireland, Nigeria, sai kuma Canada. A rukunin ca akwai ƙasashen Spaniya, Costa Rica, Zambia, sai ƙasar Japan. A rukunin da akwai ƙasashen Ingila, Haiti, Denmark da kuma ƙasar China. A rukunin E akwai ƙasashen Amurka, Vietnam da ƙasar Netherlands, sai ƙasar Portugal. A rukunin Fa akwai ƙasashen Faransa da Jamaica da ƙasar Brazil da kuma Panama. Sai rukunin Fa akwai ƙasashen Sweden, akwai Italiya da kuma ƙasar Argentina. A rukunin H, ƙasashen da suke wannan rukuni su ne ƙasar Jamus, ƙasar Morocco da ƙasar Colombia, sai kuma ƙasar Korea. A wata sabuwa kuma, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, Gianni Infantino, ya ce an ƙara yawan kuɗin da za a baiwa ƙasar da ta yi nasarar ɗaukan kofin ƙwallon ƙafa na mata na duniya wanda za a gudanar a wannan shekara a ƙasashen Australia da New Zealand zuwa dalar Amurka miliyan 152. Daga ƙarshe kuma, wani mai gudun fanfalaki ɗan ƙasar Ingila mai suna Steve Shanks, ɗan shekaru 45, ya mutu a bayan kammala gasar gudun fanfalaki da ake kira London Marathon mai nisan mil 26.2 a cikin awa 2 da mintuna 53 da daƙiƙa 26 a ran Lahadin da ya gabata. Shi dai magujin ya mutu ne da yake ƙoƙarin komawa gidansa. Abdulwahab Muhammad, wani Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Shirin namu kenan a yau, amma fa kafin mu karkare ga Maryam da tashin muhimman kanun labarai.
Jami'an Ukraine sun ce makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuki na Rasha sun kai hari a Kiev da birnin Odessa da safiyar yau Alhamis. Gwamnatin birnin Kiev ta ce sojojin Rasha sun kai hari a Kiev ta hanyar amfani da jirgin sama mai sarrafa kansa na Shahed da makamai masu linzami ta yiwu samfarin ballistic, amma ta kara da cewa an kakkaɓo dukan makaman masu linzami da jiragen marasa matuki. Rundunar sojan kudancin Ukraine ta ce an kakkaɓo 12 daga cikin 15 na jiragen sama marasa matuki da aka harba a Odessa. Sai dai guda uku sun dira a haraba wata jami'a, amma ba a samu asarar rai ba. A ƙasar Sudan an samu rahoton ƙazamin fada a babban birnin Khartoum da kewaye da safiyar yau Alhamis, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da ɓangarorin biyu suka cimma. Ga dukkan alama sojojin Sudan da dakaran RSF kowannensu na ƙoƙarin fatattakar ɗayan ɓangaren daga tsakiyar birnin Khartoum da kuma kama ikon wuraren da ke kusa da fadar shugaban ƙasa da shalkwatar sojan ƙasar. Sakataren janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a jiya Laraba ya yi kira da a kawo ƙarshen faɗan da ake yi a Sudan, kuma ƙasashen duniya su tallafa wa al'ummar Sudan waɗanda ya ce suna fuskantar mummunan yanayin jinƙai. Sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa uku da ake nema ruwa a jallo dangane da wani mummunan hari da aka kai akan Isra'ilawa, a cewar rundunar sojan Isra'ila a yau Alhamis. Wannan dai shine zubar da jini na baya-baya da aka gani a yankin da ke fama da tashin hankali. Rundunar sojan ta ce mutanen na da hannu a wani hari da aka kai akan wata mota a kusa da wata unguwar Yahudawa a yamma da kogin Jordan a watan da ya gabata. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar wata mata mai takardar zama Birtaniya da Isra'ila da 'ya'yanta mata biyu. A yau Alhamis Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙudiri aniyar tara sauran dala miliyan 29 da ake buƙata don fara kwaso gangar mai miliyan 1.1 daga wani jirgin ruwa da ya lalace da aka janyo shi zuwa gabar tekun Yemen da yaƙi ya ɗaiɗaita, don kuma kaucewa bala'in muhalli.
To sauraro, da kuma haka ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma gobe da asuba.